وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، وقد أنزلنا آيات بينات، وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، وقد أنزلنا آيات بينات، وقد أنزلنا آيات بينات.
وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، وقد أنزلنا آيات بينات، وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد. آمين. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. Nan sai dai wajen ayyata masa yana Khalaf an Hamza yake idgami bidun gunna ayyata ma. Faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina, dhalika litu'minu billah, litu'minu billah. A ruwayar Warshu da Susi da kuma kira Abu Jafar. Wa tilka hududullah walil kafirina, Warshi nan takalili walil kafirina. Abu Amr da Duri an Ali Kisa'i suna imala kubra walil kafirina, walil kafirina. Azabun alim, azabun alim, azabun alim. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna, wa qad anzalna ayatin bayyinat walil kafirina, shima walil kafirina, walil kafirina azabun muhin. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu, ahsa ahsi ahsahu Allahu wa nasuhu, wallahu ala kulli shay'in. Kalmar shay'in a imala a sakta a wajen Hamza bi khulfin an Khallad, Warshi kuma yana yin madda harka huɗu ko harka shida. Ala kulli shay'in shahid. Allah gane da mu. Za mu ɗauko daga farkon sura inda Allah ya ce qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji ƙaular lati tujadiluka, zancen matan nan da take muhawara da kai ya Rasulallah, fi zawjiha, a jikin sha'anin mijinta shine Ausu dan Samit. Allah ce wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawar da kuke, Allah yana jin muhawaran nan taku. Inna Allaha Haƙiƙa Allah sami'un, mai ji ne, basirun, mai gani ne. Wannan farkon sura, kamar yadda jiya mun ɗan yi tsokaci, kamar yadda malaman tafsiri suka rawaito da kuma dawabin na sunna, cewa Khawlatu bintu Tha'laba, matar Ausu ibn Samit, ɗan uwan Ubadatu ibn Samit, ya yi nufin, wato ya nufi matarsa, ma'ana kamar ya neme ta. A wasu ruwayoyin kuma sun tattauna magana, da suka tattauna magana sai ya yi fishi. To da ya yi fishin nan, to sai ya faɗi kalmar zihari cewa ke, wato in na hau bayanki, to kamar na hau bayan mahaifiyata ne. Saboda haka to bayan ya je ya dawo, sai kuma sai ya neme ta. Sai ta ce a'a, ita har sai ta je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta je har gidan manzon Allah, domin ruwaya ta nuna a gida ta same shi. Saboda akwai ruwayar Nana Aisha wanda take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhu al-aswat, sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda yake jin sautin bayinsa. Yace lokacin da take wa Annabi magana, ya ce ina gefen ɗaki, amma ma'ana ina gefen ɗaki na, ina jin wani sautin ta, wani sautin kuma yana ɓuya gare ni. Amma sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala daga sammai bakwai Allah ya ce ya ji abin da yake gudana. Ta ce ni da ita babu tazara, ta ne Annabi magana, ina jin shashin sauti, wani kuma yana ɓoya gare ni. Amma Allah ta'ala sai saukar da cewa qad sami Allahu, Allah ya ji. To da ta je gurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, inna Ausan zahara minni, cewa Ausu mijinta kenan yayi zihari gare ni, ba'da an kabirat sinni, bayan shekaruna sun ja, waraka azami, kashina yayi rauni, wa inna li minhu sibiyatan sigharan, ina da kuma yara ƙanana tare da su, in damamtuhum ilaihi da'u, in na tara su zuwa gare shi na tafiya ta na ban 'ya'yan, to 'ya'yan nan za su tozarta. Wa in damamtuhum ilayya ja'u, in kuma na taro su zuwa gare ni, to za su ji yunwa, ba ni da abin da zan iya ciyar da su. Fama tara, me ka gani ya Rasulullah? Faqala laha ma uraki illa qad haramti alaihi. Tace babu abin da nake gani, babu abin da nake gani miki sai dai kawai kin haramta gare shi. Faqalat ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, wallahi ma zakara talaqan, wa huwa abu waladi wa ahabbu an-nas ilayya. Sai ya Rasulullah, ai bai magana saki ba, ziharin da yayi, kuma shine uban 'ya'yana, kuma shine mafi soyayyen mutane zuwa, ina son sa. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'idu qawlahu, mazala sai dinga maimaita wannan magana, ma uraki illa qad haramti alaihi, babu abin da yake gani, babu abin da nake gane miki, ma uraki, ba abin da nake gane miki sai dai ya haramta gare ki. Wa hiya tukarriru qawlaha, ita tana maimaita wannan magana, ya Rasulullah, kaza kaza kaza. Fama zalat turaji'uhu, bata guje tana kai koman zance ga manzon Allah ba, tana tattaunawa akan wannan zance, hatta nazala qawluhu ta'ala qad sami Allahu. A wato ta ce ashku, ina kai kuka na zuwa Allah. Tace sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. To shine ma'ana Allah ya ce haƙiƙa Allah ya ji zancen wanda yake yaron ƙwafa zuwa gare shi.
Mai ji ne ga wanda ya kirawo shi, mai ji ne ga wanda ya munajati da shi, kuma mai gani ne daga ayyukan bayin nan nasa. To wannan shine kamar shimfiɗa, kuma Allah ya bayyana hukuncin wanda ya yi da sakamakonsa. Sai shi allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗanda suke yin zihari da matansu daga cikinku, ya ku musulmai ko kuma ya ku Larabawa, wanda daman ku ne kuke da irin wannan al'ada. To waɗanda suke yin zihari da matansu, abin da ya kamata su fara faɗi da farko, ka ji bayani irin na Alkur'ani. Da farko dai, ma hunna ummahatihim, su waɗannan wanda suke ziharin da su, ai ba iya man mahaifiyata ce wajen haramci. Allah da farko ma dai, ai ba iyayen nasu ba ne. Na ummahatihim, ba iyayen nasu ba ne ba, da farko kenan. Sannan abu na biyu, in ce in ummahatuhum, iyayensu ba su zamo ba, illalla'i waladnahum, sai waɗanda ike sun haife su. Wanda matan da suka tsuguna suka haife su, ai su ne iyayensu, ba matansu ba. Matansu ko ba zai taɓa yiwa a ce sun yi mai ba, sun haife su ba. To wannan shine magana ta farko. Magana ta biyu, wa innahum, haƙiƙa su masu wannan zance, wa innahum, haƙiƙa ko kuma wal halu, halin waɗanda suke wannan zance, la yaquluna munkaran, suna faɗar zance wanda yake abin ƙi, zance wanda yake yayi muni, mara kyau. Mutum ka kwatanta matarka da mahaifiyarka, Allah ce magana ce mara kyau. Munkaran min alƙauli, zance ne wanda yake abin magana abin ƙi ne daga cikin zance, zantuttuka da ake yi. To wannan zancen munkaran, abin ƙi ne daga cikin zantuttuka. Wa zura, kuma ƙarya ne, ba haka ba ne ba, ko kuma wato abin nan zur ne, abin da babu ne aka faɗe shi. Wa inna Allaha, haƙiƙa Allah, la'afuwun, mai yawan afuwa ne, gafurun, kuma mai gafara ne. Ma'ana, Allah ya ba da labarin cewa shi zihari faɗarsa ma abu ne mara kyau, kuma ƙarya ce. An ce munkari shine abin da yake wato abu wanda yake ya saba wa haƙiƙa, abin da yake bai dace ba, kuma Allah ya sanya shi ƙarya, domin shi wanda ya yi zihari da matarsa, ai matarsa ba mahaifiyarsa ba ce ba. A cikin wannan aya za mu fahimci cewa shi zihari haramun ne mutum ya yi shi da dalilai guda huɗu. Ma'ana, Allah ta'ala ya faɗi abubuwa guda huɗu, kowane ɗaya yana nuni kan cewa zihari haramun ne, zihari ba abu ne wanda ya kamata mutum ya yi shi ba. Abu na farko da Allah ya ce, ma hunna ummahatihim, ce ma hunna ummahatihim, su ba iyayensu ne da suka haife su ba. Na ɗaya kenan, kaga wannan ma'ana ƙarya ne kenan. Sannan na biyu, Allah ya ce ya amfani shi munkaran, ya ce wani abin ƙi ne. Abu na uku, ya ce zura, ya ce wannan shashi faɗi ne, shashi faɗi ne, ƙarya ce. Abu na huɗu sai ce haƙiƙa Allah mai afuwa ne, mai gafara ne. Ai an yi afuwa, ba za a yi afuwa a yi gafara sai an yi me? Sai an yi laifi. Ma'ana laifi aka yi shi ta Allah ya ce mai afuwa ne, mai gafara ne. Kamar nuni kan cewa Ubangiji ya yi afuwa, ya yi rangwami ga wannan abu da ya faru. To bayan an faɗi zihari bai kamata mumini ya yi ba, ba abu ne mai kyau ba. To abu na gaba, to hukuncin kuma wanda ya yi, wanda shine abin da wannan baiwa Allah abin nan take sauraro. Allah ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, Waɗanda kuma suka yi zihari da matansu, kamar yadda muka ambata, shine suka kamanta matansu da iyayensu wajen haramci. To wani Allah ce summa yauduna, sannan kuma suka nemi su dawo, ma'ana suka nemi kuma su yi rubos ko sun faɗi haka, wanda hakan abin da yake nunawa matan nan sun haramta gare su. To amma da suka faɗi kuma haka, sai suka yi nadama akan abin da suka yi, suke neman su dawo zuwa ci gaba da mu'amala ta aure da iyalansu. To me ya kamata su yi? Allah ce fata hariru raqa sun mai ƙuduna suka nema ƙalu abin da suka faɗa, fata hariru raqabatin, sai su yanta wuyaye, sai su yanta wuyaye. Mana yanta wuyaye shine raqaba, wuyaye kenan, haka ake cewa, shine an raqabatu wuya kenan ko yanta wuyaye. Me yanta wuyaye? Shine a yanta bawa ko baiwa. Ana Laraba suna kiran yanta bawa ko baiwa da yanta wuyaye, amma raqaba wuya ko yanta wuyaye, fakku raqaba ko. To sai su yanta wuyaye, shine su yanta bawa ko baiwa. Wanda shine sakamakon wanda ya wannan. Min qabli an yatamassa, kuma zai yanta wannan bawa ko zai yanta wannan baiwa tun kafin ya taɓa ta, mana tun kafin ya taɓa matar da ya zihari da ita. In yi zihari to ya je ya wannan aikin da aka sa shi, shine kafararsa. Sai ya je ya kafarar sannan zai me zai taɓa ta, ma'ana zai taɓa ta, ma'ana shine zai kusance ta, ko kuma da dukkanin abin da ke jawuwa zuwa kusancin iyali. Sai Allah ce zalikum, wancananka wannan, ma'ana wannan hukunci da aka ambata, to azuna bihi, da shine Allah yake muku wa'azi ya ku mu'minai. Allah yake muku wa'azi da shi, domin da irin wannan ne za ku daina yin zihari. Kuma da ko kuma daga wannan ne kuma ba za ku koma ga matarku ba, iyalanku ba, sai kun yi wannan. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai muku sakayya da abin da kuka aikata. Kaga nan musulunci kenan. Babu wani addini da zaka samu wanda yake magana akan a yanta bawa kamar addinin musulunci. Ƙofofin da ake yin bauta kafin zuwan musulunci suna da yawa, ba za ma ka iya ƙidanye su ba, domin dukkanin al'umma akwai al'adunsu. Wasu al'adarsu idan ka yi sata to ka zama bawan wanda kawai sata, shine kamar mutanen Palestine ko zamanin Annabi Yaqub ko kamar da muka sani a cikin suratu Yusuf. Wasu kuma idan ana ta bin ka bashi ka kasa biya, sai ka zama bawon mutum. Wani kuma idan ka zo ka kasa ciyar da kanka, sai ka zo gun wani ka ce da Allah ya dinga ciyar da kai, ka zama bawansa, ba magana taimako. Haka nan hanyoyi, wani kuma in ya fi ƙarfinka kawai ka zama bawansa. Wani kuma kawai haka kurin ce su yaƙe ku ba gare ba dalili don ku zama bayinsu. Haka haka dai iri iri da sauransu. Don tuna cewa bautan ma ai a tsari biyu ne, akwai bauta ta zahiri, akwai bauta ɓoyayyiya. Bauta ɓoyayyiya har yanzu ana yin ta. Wasu mutane kawai su dinga ci da gumin wasu, don bauta ce. Kaga mutum ana sa shi yana yin aiki tukuru, amma dan abin da ake bashi bai kai ya fi ƙarfin, bai kai wannan aikin da yake ba, ba zai iya riƙe rayuwarsa ba. Allah ya kiyashe mu. To amma muhalli shari ka so na koro wannan, ina so na yan wasu fahimta. Musulunci ya samu hanyoyin bauta da yawa, amma da ya zo duk sai ya soke wannan hanyoyi, sai ya bar hanya guda ɗaya. Ita ma an bata ne saboda larura. Shine idan aka yi yaƙi, aka kama ribatattun yaƙi, to in an ce babu bauta, to abin da zai biyo baya sai dai a yi mai aka kashe su, ta kuma ba a son kuma kisa.
To sai aka ce to anan ne za a yi bauta saboda larura, saboda larura hanya ɗaya. Amma hanyoyin da kuma ake so a yanta bayin, Allah ya ta kawowa. In kai zihari, ka yanta baiwa. Idan kai rantsuwa, ka yanta baiwa. Idan a kai kisan kai da kuskure, ka yanta baiwa. Idan ka sha azumi, ka yanta baiwa. Aka ba su da yawa. Aka ce idan kana so ma ka idan ana kana so ma ka zama bawan Allah, ka yanta bawa ta dawwa'an kenan ko fakku raqaba. To saka duk wanda yake danganta kamar musulunci da bauta ya zalunci addini. Ba mun babu addinin da ya inganta cewa wajibi ne ka ciyar da shi, in ka bar shi da yunwa Allah zai kama ka, kuma wajibi ne ka kula da shi. Hana muke cewa ma abin da kuka ci shi za ku ciyar da bayanku. Ina hannun wani ma aka ce an yanta shi da Allah a bari ko yawa, kamar yadda aka ce ɗaya daga cikin kuyangun Usman bin Fodiyo da bayan sun yi jihadi ya samu kuyanga, sai yan ta ce wance zan yanta ki. Ta ce shehu me yanta ba? Ce ma'ana kin sami yanci, kin bar guri na. Ce shehu na haɗa ka da Allah ka yanta ni. Ce shehu na haɗa ka da Allah ka yanta ni. Saboda ta san cewa ta ga irin kulawar da ike mata, ta ga cewa ko iyayenta abin za su yi mata kenan, saboda shi yana tarbiyya ta addini kenan. Allah ya ce to, Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu baiwa ba. Anan me ake so a faɗa maka? In akwai baiwar sai ka bi nabiyin nan, to bai yi ba. Abin da mutane har yanzu ba sa gane ba, akwai abin da ake ba da zaɓi a shari'a, akwai abin da ake cewa kaza za ka yi, in babu wannan to sannan ka yi kaza, ko ba ka da ikon yin wancan sai ka yi kaza. Amma in kana da iko ko kuma akwai sai ka je zuwa na gaban, a'a ba a yi ba. Da yawa za ka samu wani ya zo ya ce ya yi rantsuwa, sai ce zai yi kafara, zai je azumin kafara, bayan kuma yana da halin da zai ciyar. Ai ba za ka ciyar ba ko? Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wannan shine zabi, ko ka yanta baiwa, ko ka ce da miskinai 10, ko ka yi musu tufafi 10. Saka ce wanda faman lam yajid shine fasiyamu thalathata ayyam. In mutum bai samu ɗaya daga cikin wayannan ba, to sai azumin kwana 3. Amma sai ga mutum yayi rantsuwa da ake ce shikenan ba kuma ai zan yi kafara, zai azumi, kuma da kuɗi fa kugunsa, sai ce zai yi azumi. Ai ba za ka yi azumi ba. Eh, ai ba za ka yi azumi ba, ai ka ciye kawai malam. Eh, ko ka je ka samu kaya, ka samu suke ne, kai musu dinki, kai dinki kala 10 ka kawo musu. To haka ake so. Eh, to shi ma wannan haka ne. Abin in kai zahari baiwa za ka yanta, in ba baiwar kina da ce faman lam yajid, wanda bai samu baiwar ba. To kaga wannan fa shine shari'a. Allah ya san cewa akwai lokacin da ba za a samu baiwar ba, shi da ce faman lam yajid. Shi yasa shari'ar Allah ba shari'ar irin dan adam bace ba, ba ta buƙatar amendment, domin wanda ya yi ta ya san farkon duniya, ya san ƙarshen duniya. Shi yasa ta ce faman lam yajid, ya san cewa za a zo lokacin da me, amma san da aka sauka da ayar ga bayin nan barkatai. Amma da yake wanda ya san jiya ne, ya san yau, ya san gobe, ya san shekaran jiya, ya san jibi, ya san gata. Shi yasa sai ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ba, fasiyamu shahrayn, sai ya azumin wata 2 mutatabi'aini a jere. Shi ma kamar wancan sharaɗin ne, min qabali an yata masa, tun kafin ya taɓa iyalin nasa. Eh, Allah ya ce mutatabi'aini a jere. Saboda idan kana yi ka ce kai gaskiya fa na gaji, sai ka huta, shikenan ya rushe. Eh, sai sabon lissafi. Eh, kai kwana 55 kana yi, sai ka ce kai ban na huta, to sai ka sake. Allah ya ce a jere. To idan mutum yana cikin yin azumin sai ya samu rashin lafiya, shi ma ya rushe? Bai rushe ba.
Duk abin da zai sanya ka ka sha Ramadanu, to zai sanya ka sha wannan. Sai kaga ai Ramadan a me ake yi? A jere. Amma idan mutum ba shi da lafiya zai iya me? Idan mutum zai yi tafiya zai iya me? Zai iya sha ko yawwa. Idan mutum tana yin al'ada za ta yi? Ba za ta yi ba. To shi ba haka ma haka ne. Amma in ba dalili ba mutum ya ce ya huta, to ya rushe, sai an yi sabon lissafi, sai an yi sabon lissafi. To amma idan ya manta fa, ya manta ya sha ruwa, to wajen jamhurin malamai sai ya ci gaba, azumin bai karye ba ko? Wanda suka cewa ya karye kuma sai ya yi mai, sai ya rama, amma dai ba za a ce azumin ya rushe ba. An gane ko? Da abin da baya rusa jerantawar Ramadanu, to shi ma baya ba zai rusa wannan ba. Shine 60 mai. Faman lam yastati, wanda kuma ba shi da iko, saboda ya tsufa, azumi 60 ya tsufa, ba zai iya ba, ba zai iya ba baiwa, kuma ba zai iya azumin ba. To faman lam, wanda ba shi da iko, to fa it'amu 60 miskina, to sannan ciyar da miskini guda 60. Miskini guda nawa? 60. Shine kowanne ya bashi sa'i ko? Tunda ya zo a cikin hadisi cewa lokacin da aka saukar da wannan din, ita Haulatu ta ce, ya Rasulallah, ai ba shi da bawa, ba shi da bawa ko baiwa, kuma ba zai isan bawa ba. Sai Allah ya ce, to ai yayi azumi wata 2 a jere. Sai zo da ya tsoho ne, girma ya kama shi. Yace to ya ciyar da wannan 60 na miskina ne. Ta ce tab, ina zai samu 60 na miskina, ai bai da kuɗi. Shine manzo Allah ya ce to bar, Allah ya ce to bari mu taimaka masa. Sai annabi ya ɗauko wato kwando na dabino sai ya bata, ya ce aje a kai masa. Kaji annabi laifi yayi, amma annabi yake neman masa mai mafita. To wannan shine dan adam, shine dan adam ya shiga wani yanayi, ka dinga ƙoƙarin neman masa mafita. Amma wasu kuma a'a, wai jefa jama'a suke cikin wannan yanayi. Kuma ai magana ce ka samu ai masoya manzan Allah ne. Ina ga masoya manzan Allah? Kana cutar bayan Allah. Ai babban masoyin manzan Allah shine wanda yake da halaye irin na manzan Allah. Yace a cikin take cewa to ni ma ko zan bashi ni ma kwando. Yace ana cikin kyauta ki taimaka masa. Aka haɗa masa kwando biyu na dabino, aka ce je ciyar. Mafita ake neman masa. To kuma wannan shine rayuwa. Duk lokacin da kaga wani ya shiga cikin wani halin kaka na kayi, zaka iya fitar da shi, kai ƙoƙari ka fitar da shi, kai ƙoƙari ka fitar da shi. Babu abin da ake samun kusanci zuwa ga Allah fiye da ka yaye wa ɗan uwanka damuwa. Mutum yana cikin damuwa, ka yaye masa, babu abin da yake kusanta bawa zuwa ga wannan, kuma babu abin da Allah yake so a irin wannan. Shi yasa hadisai da dama Allah ya yi mana bayanin cewa, annabi ya nuna mana cewa taimakawa ɗan adam da fitar da shi daga cikin ƙangi na rayuwa, cewa ya fi wasu manya-manyan ibadu da annabi ya faɗa, ya fi manya-manyan ibadu da annabi ya faɗa, da kuma fadala da annabi dinga faɗa, kamar wani cewa wanda ya yaye wani mutum wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, Allah ya ya mata daga cikin baƙin cikin lahira, da sauran ibadu kamar wanda annabi ke kan cewa wanda kuma ya taimaki dan uwansa ko ya yi masa wata damuwa, ya fi ya zo masallaci na ya yi itikafi. Ba masallacin unguwarku ba, na annabi ya ce ya je masallaci na, to wanda ya wannan ya fi wannan. To kaga wannan abin da yake da nuna maka shine mutum ya kasance mai ƙoƙarin taimakon dan uwansa, kuma kada ka yadda a ce kana da hannu wajen shigar da mutane cikin kuma ƙangin rayuwa. Domin duk wanda yake da hannu wajen jefa al'umma cikin ƙangi na rayuwa, to ba zai iya kwata kansa wajen Allah ba. Allah ya kiyashe mu. To shine Allah yake a ce da miskini guda 60. Allah ya ce zalika litu'minu billahi wa rasuli. Wannan hukunci da aka bayyana muku Litu'minu, domin ku gaskata da Allah, ku gaskata da manzan Allah, ku gaskata da su wajen aiki da shari'a, ba irin hukuncin ku na jahiliya ba. Wa tilka hududullah, waɗannan dokokin Allah ne. Walil kafirina azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga mutane kafirai. Innal ladhina yuhadduna Allah, haƙiƙa waɗanda suke keta wato dokokin Allah, illal yuhadduna Allah, wanda suke saba wa Allah, wa rasulahu, suke saba wa manzan Allah, kubitu, to waɗannan sun taɓe, kama kubita alladhina min qablihim, kamar yanda waɗanda suke kafin su suka taɓe, wanda kafirai na baya wanda suka saba wa Allah da manzannin da Allah ya aiko mu suka taɓe, to su ma wayannan sun taɓe. Wa kad anzalna ayatin bayyinat, a haƙiƙa alhali mun saukar da ayoyi bayyanannu wanda suke bayyana halal da haram, suke bayyana hukunce-hukuncen shari'a, suke bayyana wajibai da Allah ya ɗora wa bayi. Allah ce mun bayyana su. Walil kafirina azabun muhin, azaba ta wulakanci ta tabbata ga mutane kafirai waɗanda suke watsi da dokokin Allah. Yawma yab'athuhumullahu jami'an, a ranar da Allah zai tashe su gabaki ɗaya, gabaki ɗaya zai tashe su. A fayunabbi'uhum, Allah kuma ya ba su labarin bima amilu, da abin da suka aikata a duniya. Kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Ahsahu Allah, Ubangiji duk ya kiyaye abubuwan da suka aikata, gashi na an kiyaye su a cikin littafin ayyukan nan nasu. Wa nasu, amma su kuma sun manta. Wallahu ala kulli shay'in shahid, haƙiƙa Allah wato shahidun, mai tsinkaye ne, mai gani ne a bisa dukkanin komai. Allahu akbar. Amin ya rabbi. Amin. Sai an kwana biyu. Allah gafarta mana, Allah ka ladafa mana, Allah ka yi mana duban rahama. Hali da ake ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Yan uwa da dama suna neman addu'a a bisa halin kuncin rayuwa, da mu da su Allah ka yaye mana. Allah ka ladafa wa bayinka, Allah ka ladafa bayinka, Allah ya gyara halayenmu, Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Duk abubuwan da suke damun mu na rashin tsaro, Allah ka yaye mana. Masu yan kidnapping da suke uzura wa bayin Allah, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Akwai daga cikin ɗalibai, ɗaya daga cikin iyayensa da kuma mai ɗakinsa ba lafiya. Ubangiji Allah ka ba ta lafiya, Allah ka yaye mata abin da yake damunta. Nasallallahu rabbul arshil azim an yashfiyaha. Akwai ɗaya daga cikin abokan aikinmu, Muhammad Ashir, wanda Allah ya masa rasuwa a Egypt a kwanakin baya. Ubangiji Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma ɗaya daga ciki shi ma ba shi da lafiya, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum, dan Allah malam a taimaka min da addu'a, na buɗe wa yara shago, Allah sanya, Allah ya sa mu gama lafiya. To Ubangiji Allah ya sanya masa albarka, Allah ya kawo dukkanin alherai, Allah ya kare dukkanin abinki. Kasuwanninmu Allah ya kawo ciniki mai amfani, Allah ka ciniki mai amfani. Wasu suna neman aure, Allah ka taimaka musu. Wasu suna yin gini, Allah ka agaza musu, Allah ka wuce musu gaba, Allah ka jibanci al'amuransu, Allah ka kare su dukkanin abin ki, Allah ka ba su nasara ga dukkanin abin suka sa gaba. Sharu Musa yana fama ciwon hannu, Allah ka ba shi lafiya. Nasallallahu rabbal arshil azim an yashfiyahu. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.